Bayan dai da tura ta kai bango da kuma irin matsin da kuma irin tsokano da abubuwa da ake yi wa fitaccen jarumi Adam A. Zango, yayin da ya fito ya kan mai uwa da wabi, nan take dai jarumai suka fara fitowa suna ba shi haƙuri. Kuma shi tabbas Adam A. Zango ya taimaka wa duk jaruman nan da ya lissafa, amma kuma gaskiya ne babu wanda ya fito ya taɓa faɗa social media akan cewa Adam A. Zango ya tallafa masa ko ta wani ɓangare. Amma yanzu da ya fito ya yi maganganu, sun fara fitowa kuma sun ce cewa tabbas jarumi Adam A. Zango ya tallafa musu a rayuwa. Kuma kazalika Adam A. Zango ya furuce da dama akan matayen da ya aura, akan irin yadda duniya take kallon sa a matsayin mutum ne mai aure sake. Adam A. Zango ya ce a cikin matayensa akwai wadda take dan malele, akwai wacce take zina, akwai wacce take bidiyon tsirara, akwai kuma wacce take cin amanarsa da dan uwansa, amma kuma duk da hakan haka zalika ya ci gaba da rufa musu asiri, kuma haka zalika ya ci gaba da zama da su. A iya wannan ma ya kai a jinjina masa a matsayin mai haƙuri ne. To kuma fa haka zalika ga jarumi Adam A. Zango ya ƙara fitowa ya bayyana wa duniya kan cewa ya yafe wa Aminu J Tamboy akan irin zagi da kuma wankin babban bargo game da cin kashi da kuma zagin iyaye da Aminu J Town ya fito ya masa a shafin TikTok. Za mu je sako muku wasu 'yan takaitattun bidiyoyi ku ji irin furucin da fitaccen jarumin Adam A. Zango yake yi, wanda hakan yake ƙara nuna wa duniya cewa tabbas Adam A. Zango fa mutum ne mai haƙuri. Idan ma da an san cewa wasu suna ganin Adam A. Zango bai da haƙuri, to fa iya wannan bidiyon da ya ƙara wallafawa ya kai nuna al'ummar duniya cewa tabbas jarumi Adam A. Zango mutum ne mai haƙuri. Kuma kazalika mangarun da ya fito ya faɗa tabbas tura ce ta kai bango, an ƙure shi ne ya rasa yadda zai yi, shi yasa dai gware ya fito ya fara amayar da abin da yake cikin sa, duk da dai jarumin ya bayyana kan cewa shi babu abin da yake damun sa. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin da muka samu nasarar haɗo muku.
Assalamu alaikum kowa da kowa. Aminu J Town. Na san mutane da yawa za su yi mamaki na kira sunan Aminu J Town. Alal haƙiƙa Aminu J Town mutane za su yi mamakin abin da zan faɗa a kan shi. Ni da Aminu J Town ba mu san juna ba. Ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa magana a waya ba, ba mu taɓa samun wata matsala ba, komi ƙanƙantanta ba mu taɓa samu ba. Babu wata mu'amala da Allah ya taɓa haɗa ni da shi, face to face muka taɓa yi. Haɗuwanmu da shi on media ne nake ganin shi, shi ma yake gani na. Amma ban sani ba, ba mamaki mun haɗa wurare na taron abubuwa watakila da shi, amma shi ya san ni a lokacin, ni ban san shi ba. Shine wannan shine dalilin Ummul Aba'isin ma lokacin da ya fito matsalata da matata na farko ya faɗi abubuwan da ba shi da masaniya a kai, ban ce komai ba. Aka dawo na biyu ya faɗi abubuwa marasu daɗi a kaina da mahaifiyata. Shine abin da ya fi ɓata min rai. Amma na tsaya na yi tunani, ina so in tuna me nai masa, sai na ga cewa babu ma wani abu da na taɓa yi masa, sai na bar wa Allah. So duk abin da mutum ya aikata, ni ma ina yin kuskure, in roƙi Allah ya yafe min, ko kuma abokin sana'ata in na yi ba daidai ba ina iya ce masa eh na gane ba daidai ba, a yi haƙuri. Kuma Aminu ya gane cewa cin mutuncin da ya yi da zage-zagen da ya yi duka bai yi daidai ba. Ya fahimci ya yi kuskure, kuma ya fahimta, kuma ya nemi komai ya wuce. Da haka na yafe maka har duniya ta nade. Haka zalika wanda suke aran bakina ma suke ci min albasa, na ari bakinsu sun yafe maka. Ina roƙon duk wanda yake amfani da wannan yanar gizon ya zama na cewa abin da zai riƙa ɗorawa ya kasance alkhairi ne a maimakon sharri. Bahaushe ya ce idan rai ya ɓaci hankali ke dawo da shi. So wasu lokutan idan aka ce maka mutum ya tara damuwa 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 da yawa, abubuwan da na fito na farfaɗe su shekaransu 12 zuwa 13, ban faɗa wa kowa ba, ban faɗa wa kowa ba, ban faɗa wa kowa ba.
Ban fito duniya na faɗa ba har sai da tura ta kai bango. Na ga zan iya kwanciya yanzu, gobe ba lallai a tashi da ni ba saboda damuwa. Da haka akwai iyayen gidana da kuma abokaina masu wanda ba 'yan cikin 'yan fim ba, sun yi matuƙar ƙoƙari wajen controlling dina. Amma da yadda na ɗauko abubuwan da na ɗauko na so har sai na dire su, kuma ba abubuwa ba ne masu na alkhairi gaskiya. Wasu lokutan ina ba cikakken hankali ba ne da ni idan raina ya ɓaci gaskiya. Amma kuma an yi ƙoƙari an shawo kaina, kuma da na ga wayoyin wasu abokan nawa, akwai waɗanda na ɗauka, akwai wanda ban miss call na gani, akwai waɗanda na ga text ɗinsu na reply, maza da mata, har da sababbin mutane da ban san su a rayuwata ba. Sun kira ni, wasu na ɗauka, wasu na har yanzu ma dai ban, wasu ma ban duba saƙonsu ba. Amma duka na gani, da wanda ma ban gani ba, na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma an nuna min cewa har yanzu ina da abinci a cikin harkar kuma ina da masoya. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya huci zuciyar kowa. Ba abin da fushi baya sawa, kowa ya sani, kuma kowane ɗan adam yana da yadda Allah ya yi shi. Kamar yadda Allah ya halitto ya aiko annabawa, akwai masu fushi, akwai wanda suka sa ma suka roƙi Allah ya juya duniyarsu ma mutanensu suka halaka saboda ba Allah bai yi su duka iri ɗaya ba. To haka mu ma 'yan adam Allah bai yi mu iri ɗaya ba. Don haka akwai mutane irin su AB Kwacham, shi ma ubangidana ne kuma wanda ya shiga cikin al'amarin nan sosai tun kafin ma wannan abin ya faru. Yana shiga cikin lamarina yana bani shawarwari. Ahmad Musa Senior Man shi ma ya kira ni. Ali Nuhu, Ibrahim Tambari, kai ga sunan dai na ce zan kira suna, suna da yawa, maza da mata. Kun ga irin su Rashida Adamu, Alhaji ta Fati Nijar Riyas, kun nuna min cewa 'yan halak ne ku, kuma kun nuna, kun sa duniya ta fahimci cewa abin da na faɗa gaskiya ne. Dan watakila da ba ku yi magana ba za ku bar wasu a cikin duhu. Wallahi al'azimu, shekaran abin nan sha wajen biyu zuwa 13 zuwa 15, ba ni da niyyar fitowa in faɗi waɗannan maganganu duka abin da na faɗa, amma dai tura ne ta kai bango ta ɗauro kawai na fito na yi waɗannan maganganu saboda mutane a cikin kashi 100 idan 50 sun yadda, duk da na fito ne wannan maganganun, na san 50 za su fahimci cewa wannan yaron an takura shi da yawa a wannan masana'antar da kuma abubuwa. Gida ba daɗi, masana'anta da abokanan sana'a babu daɗi, ban jin daɗin su, midiya shi ma babu daɗi. So I wonder how mutum zai iya rayuwa irin wannan yanayin. Ma yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ko a yanzu na ce na daina fim na ci riba. Da na ce zan daina fim ba wai dan wannan abun ba ne kawai, na da wannan dalilai da yawa wanda watakila wata rana za ku ji su dai ba yanzu ba. Amma mutanen da suka yi bani shawarwari da waɗanda suka ji haushi na akan abin da na faɗa da waɗanda suka yaba abin da na faɗa, duka kowa da kowa ya haƙuri. Kowa ya haƙuri. Ubangiji Allah ya ba mu ikon controlling ɗin zuciyarmu a duk lokacin da fushi ya same mu. Na gode, na gode, na gode, na gode. Abokan sana'ata duk na ga post ɗin kowa da kowa, da wanda suka yi da wanda ba su yi ba, duk na gani. Amma ina roƙonmu da mu haɗa kanmu, mu daina bari sai mun mutu kaɗai za mu haɗa, za mu je mu zumunci, mu daina bari sai aure ya zo za mu je mu sha.
Masu sauraro, iya dai wannan bidiyon da ma kuka kalla irin furucin da kuka ji fitaccen jarumin wato Adam A Zango yana yi.
Wannan shi zai ƙara nuna muku cewa tabbas Adam A.
Idan kai ɗan Tijjaniya ne, in ana abubuwan addini a ganka, in ɗan Ahlus sunna ne, in ana ya riƙa ganin mu, zai rage mana waɗannan abubuwan da mutane ke faɗa a kanmu.
Zango mutum ne wanda yake da haƙuri, kuma kazalika mutum ne wanda idan ya taimako babu ruwansa sai duniya ta fito ta sani. Domin iya yafi Aminu J Tamboy da kuka ga Adam A.
Idan daddawa da wari, Bahaushe ya ce,
Zango yayi, tabbas wannan yana nuna da cewa tabbas Adam A. Zango mutum ne mai haƙuri, da kuma irin cin kashi da Aminu J Tamboy yayi masa da zage-zage, amma duk da haka bai ɗauki mataki ba.
idan ɓera da sata, daddawa da wari. Na gode.
Wannan dai ma kawai tura ce ta kai bango. Kuma kazalika da irin furcin da ake akan Adam A. Zango yana auri saki, kamar da yadda ya wallafa akan cewa matarsa ta farko aurenta ɗaya, matarsa ta biyu kuma aurenta biyu za ta yi na uku, matarsa ta uku kuma aurenta huɗu za ta yi ta biyar. Haka zalika matarsa ta huɗu aurenta uku, sannan matarsa ta biyar aurenta biyu za ta yi na uku, sannan kuma matarsa ta shida aurenta ɗaya za ta yi na biyu. To ita ce dai Safiya Talawa. Tabbas dai jarumi Adam A. Zango ya yi wasu bayanai akan cewa matuƙar aka ci gaba da ingiza shi, to fa yana da wasu cikakkun hujjoji da kuma shaidu wanda idan ya ce zai bayyana a iya matayensa da ya saka, to fa tabbas sai sun yaba aya zaki, kuma kazalika sai al'umma ma sun kyamace su. Amma saboda gudun kada wani abu ya faru sakamakon tsakaninsu akwai 'ya'ya, shi yasa dai baya so wani abu ya shiga tsakaninsu wanda zai zamto wanda duniya za ta kyamace su. Ya ce cewa shi kaɗai ne dai ya san dalilan da ya sa yake sakan matayensa. Akwai abubuwa da dama da suka yi masa waɗanda yake jurewa kuma yake haƙura da su, amma kuma da yake al'umma ba san me yake faruwa ba, ya sa mutane da dama suke masa kallon mutum mai auri sake. Tabbas jarumi Adam A. Zango mutum ne na gari, kuma kazalika mun shaida tabbas jarumi Adam A. Zango mutum ne mai haƙuri wanda duk abubuwan da aka masa yana da kawaici, yana da kau da ido. Kuma kazalika wannan kalaman da kuka Adam A. Zango ya fito ya faɗa mutanen da ya ba su motoci a masana'antar shirya fina-finan Kano da Babura, ya faɗa ne kawai domin tura ta kai bango saboda tabbatar da cewa ya taimaki mutane da dama. Amma shi kuma abin da yake bata masa rai shine idan an ci mutuncinsa, in yi yunkurin zai yi magana sai a ce masa wai yayi haƙuri. Idan kuma yayi haƙurin, su fa wayancan ba za su iya fitowa su kare masa mutuncinsa ba, sai dai su bari a ci gaba da cin mutuncinsa. Shi yasa ya gware ya fara ɗaukan matakai da kansa. Kuma tabbas wannan abin da ya yi muna goyon bayansa 100%, domin wannan abin da ya ƙara kankaro masa kima a idon al'umma da kuma idon duniya, domin ya fara warware wasu abubuwa. Kuma matuƙar da ce an bar shi ba tare da an dakatar da shi tare da bashi haƙuri ba, da in ya ci gaba da fasa komai da komai, sai an tabbatar da cewa tabbas Adam A. Zango ba ƙaramin mutum ba ne mai haƙuri, ko kuma mu ce yana da ma zubi irin na salihan bayi. Don fa tabbas Adam A. Zango ba kowane mutum ba ne a duniya zai iya sanin matarsa tana ɗan malele, ko kuma matarsa ta ci amanarsa da ɗan uwansa, ko kuma matarsa ta ringa bidiyo na tsiraici har ya ba da miliyan 1, kuma duk da haka ya ci gaba da zama da su ba tare da ya kyamace su ko kuma ya juya musu baya ba. Ya ce yana da shaidu da kuma bidiyo gami da hujjoji wanda idan ya ce zai sako su, to fa tabbas matayen nasa gaba ɗaya da ya aura ba fa lalle ba ne su sha a idon duniya. Amma saboda ya rufa musu asiri da kuma iyalai da suke tsakani, hakan ya sa ya shiru. Kuma idan ba ku manta ba, za ku samu mutane da dama suna cin zarafin Adam A. Zango, amma yake jurewa ba fa don bai da yadda zai ba ne. Kada ku manta fa celebrity ne, yana da ɗaukaka, kuma kazalika akwai kuɗi a.